ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan mata mai albarka muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya sake ba mu dama ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi domin mu darasar Alƙur'ani mai girma. Muna yi wa Allah ta'ala, muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin dukkan abin da za mu faɗa. Kamar yadda muka saba a duk shekara, muna jin karatun wasu ayoyi na Alƙur'ani, sannan kuma muna bibiyar fassarar da malamai suka yi musu tare da jagorancin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen mu ga cewa dukkan wasu bayanai da za mu kawo dangane da ayoyin da za mu karanta, bayanai ne da aka same su daga tsotsuwa wacce take ingantacciya, ko dai shi Allah ta'ala da kansa ne ya bayyana muradinsa a cikin littafinsa, ko kuma manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ya yi bayanin abin da ayat take nufi a cikin hadisansa masu inganci, ko kuma bayanai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tabi'ai da sauran malamai limaman shari'a magabata, ko abin da malamanmu masu tafsiri suka rubuta a cikin littattafan tafsirinsu. Wadda ita ce madogara wacce muke tafiya akan ta wajen tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna fatan Allah ta'ala ya mana jagora, ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu dacewa cikin duk abin da muke faɗa. Kuma Allah ta'ala ya sanya abin da za mu karanta mu saurari fassarar da malamai suka yi wa wannan abu ya zama na darasi ne da zai mana jagoranci wajen gyara zukatanmu, aƙidunmu da ayyukanmu da sauran ɗabi'unmu, kuma ya zama na sanadiyarmu ta samun rahamar sara da gobe kiyama. Idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata muna cikin Suratul Kahfi, wanda muka tsaya akan aya ta 59, wanda a wannan shekara insha Allah za mu tashi daga kan aya ta 60, wacce aya ce wacce ta ɗauko magana akan ƙissar Annabi Musa alaihi salam tare da Annabi Al-Khadir alaihi salam. Ƙissoshi guda biyu suka rage mana daga cikin ƙissoshi guda huɗu waɗanda wannan sura ta ƙunsa, kuma suke cike da darussa da fa'idoji masu yawa. Kamar yadda muka karanta a baya, ƙissar sura ta yi mana magana akan ƙissatu Ashabil Kahf, samari da Allah ta'ala ya kinsa musu imani, Ubangiji ta'ala ya fitar da su daga cikin duhun da al'ummarsu take rayuwa a cikinsa. Sannan kuma surar ta yi mana magana akan ƙissar sahibul jannataini, wani da Allah ta'ala ya bashi gonaki na ni'ima guda biyu, amma yayi wa Allah ta'ala butulci, Ubangiji ta'ala dare guda ya ƙwace wannan ni'imar ya halaka ta. Wannan ce kissa ta uku da wannan sura ta kunsa, ita ce kissatu Musa wal Khadir alaihi assalam. Sannan kissa ta ƙarshe ita ce kissatu Dhul Qarnayn, wanda insha Allah a cikin wannan wata mai albarka bi iznillahi ta'ala za mu ji abin da Allah ta'ala ya labarta mana dangane da waɗannan kissoshi guda biyu da kuma bayanan da suka zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da sauran malamai na sahabbai da tabi'ai dangane da waɗannan kissoshi guda biyu da kuma darussan da suke cikinsu.
Saboda suna kunshe da darussa manya-manya wanda muna buƙatar mu san su a cikin rayuwarmu, domin muna cikin kishin su matuƙa da gaske. Muna tare da Malam Abubakar kamar yadda aka saba, shi zai karanta mana waɗannan ayoyi. Malam Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa idh qala Musa li fatahu, kuma ka tuna lokacin da Musa ya ce wa yaransa, la abrahu, ba zan gushe ba ina tafiya hatta ablugha majma'al bahraini, har sai na isa mahadar tekunan nan guda biyu, aw amdiya huquba, ko kuma in zarce cikin tafiya ta shekaru aru aru. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, yayin da suka isa mahadar waɗannan teku guda biyu sai suka manta kifinsu. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya kama hanyarsa cikin teku kamar yana tafiya a cikin rami. Falamma jawaza, yayin da suka ƙetare tekun, qala Musa lifatahu, sai Annabi Musa ya ce wa yaransa, atina gada'ana, ba mu abincin rananmu, laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiya tamu. Qala, sai shi yaron nasa ya ce, ara'aita, baka gani ba, iz awaina ila sakhrati, lokacin da muka fake a ƙarƙashin inuwar wannan dutsen, fa inni nasitul huta, to ani na manta kifin a nan, wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura, ba kuma kowa ne ya mantar da ni shi ba sai shaydan, dan kada in tuna shi. Fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, ya kama hanyarsa cikin teku abin da ban mamaki. Wannan kissa, kissar Annabi Musa alayhi salam da kuma Al-Khadir alayhi salam, kissa ce wacce take karantar da mu abubuwa masu ɗimbin yawa, take ɗauke da darussa masu tarin yawa wanda kowane mutum musulmi yana buƙatar ya san su, sawa'un mai ilimi ne, malami ne, ko ɗalibi ne, ko kuma mabiyi ne, akwai buƙatar ya san irin waɗannan darussa da wannan kissa take ƙunshi. Inda kissa a Alƙur'ani aka ambace ta kaɗai, bata zo a cikin littattafan Ahlul kitabi ba, babu ita a cikin Attaura wacce ke hannun Ahlul kitabi ko kuma Linjila, wato ba ta cikin Old Testament, ba ta cikin kuma New Testament, babu ita a gurinsu. Sannan Alƙur'ani a nan kaɗai aka faɗe ta, banda nan cikin Suratul Kahfi. Duk yadda kissar Annabi Musa alaihi salam ta maimaito Alƙur'ani sau gurare daban-daban, a nan kawai Allah ta'ala ya ambaci wannan kissar wanda ya tabbatar mana da kasantuwarta da faruwarta. Wannan kissa tana da dalili, wato akwai sabab da ya jawo har Annabi Musa alaihi salam Yayi wannan tafiyar zuwa Majma'ul Bahrain, wato mahaɗar tekunan nan guda biyu. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisai da suka yi bayanin wannan. Akwai ruwayoyi da suka zo ciki, akwai ruwayar Ubay ibn Ka'ab wacce yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Musa qama khatiban fi bani Isra'il. Annabi Musa wata rana ya tsaya yana mai huɗuba, wato kace yana mai wa'azi da tunatar da banu Isra'il ni'imomin da Allah ya yi musu. Da ya gama sai aka tambaye shi, a wata ruwayar tana cewa zakkaran nasa yawman hatta idza fadat al'uyun wa raqqat alqulub walla. Ya yi wa mutane wa'azi a wata rana har sai da idanuwa suka riƙa kwararar da hawaye, zukata suka raurawa. Ya gama ya juya baya zai tafi, fa adrakahu rajulun, sai wani mutum ya bi shi, ya tare shi, ya ce da shi ay rasulullah ayyun nasi a'lam, ay rasulullah ayyun nasi a'lam. Ya kai manzon Allah, yana nufin Annabi Musa alaihi salam, wane ne cikin mutane yafi ilimi? Annabi Musa alaihi salam sai ya ce ana a'lamu, nafi kowa ilimi. Fa'ataba Allahu alaihi, sai Allah ta'ala ya zarge shi akan wannan. Idh lam yarudda al-ilma ilayhi, saboda bai ce Allahu a'lamu ba, kamata ya ce Allahu a'lamu. Sai Allah ta'ala ya masa wahayi ya ce da shi inna li 'abdan min ibadi bi majma'il bahrain huwa a'lamu minka. Akwai wani bawa daga cikin bayina yana nan a mahadar tekunan nan guda biyu, ya fi ka ilimi. Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Allah ta'ala ya ce rabbi ya rabbi fa kayfa as-sabilu ilai, ko fa kayfa li bihi, ta yaya zan isa inda yake ya Ubangiji? Sai Allah ya ce da shi ta'khudhu ma'aka hutan fataj'aluhu fi miktal fa haythuma faqadta al-huta fa huwa thamma. Zaka ɗauki kifi zaka sa shi a cikin sanhonsa, duk inda ka nemi kifin nan ka rasa to a nan wannan bawan Allah yake. A wata ruwaya cikin sahihai ta'khudhu nunan mayyitan haythu yunfakhu fihi ar-ruhu fa huwa thamma. Zaka ɗauki kifi wanda yake matacce, ba ana wanda an riga an soya shi ko an gasa shi an sa masa gishiri, to duk inda ka ga wannan kifin an busa masa rai ya dawo da ransa, to a nan mutumin yake, a nan wannan bawan nawa yake. Annabi Musa alayhi salam akhadha hutan faj'alahu fi miktal, ya ɗau kifi ya sanya shi a cikin kwando ko a cikin sanho ya kama hanya. Wannan a gaba ta wannan hadisi ta nuna mana dalilin da Allah ta'ala ya ce wa Musa yayi wannan tafiya. Tsayawa da yayi cikin Banu Isra'il yana karantar da su, yana musu wa'azi, yana tunatar da su ni'imar Allah. Saboda irin bayanai da yake yi masu ratsa zuciya, waɗanda har suka sanya wasu masu sauraron su suka riƙa fitar da hawaye suna kuka, zukata suka yi laushi suka raurawa, ta sa wani daga cikin masu sauraro ya bi Annabi Musa alaihissalam bayan ya kama hanya zai tafi, ya tare shi yake cewa akwai kuwa wanda ya fi ka ilimi. Sanin Annabi Musa alaihissalam cewa a lokacin babu wani annabi da Allah ta'ala ya bashi a littafi ya kuma bashi mu'ujizozi da martabobi da yawa kamar sa, wannan ta sa ya ba da ansar cewa shi ne ya fi kowa, saboda a lokacin shi bai san da wani ba. In kuwa ba annabi ba to zai yiwu a samu wani wanda kuma yana da ilimin da ya fi nashi. A cikin dai Banu Isra'ila duk waɗanda ya sani to a gurinsa suke kwankwadar ilimi, babu wani wanda ya fi shi ilimi. Don haka sai ya ba da ansa cewa ana a'lamu, ni ne na fi ilimi. Akwai wasu ruwayoyi da suka zo a waɗanda zahirin lafazinsu yana, in ka dubi zahirin lafazin sai ka ga cewa Annabi Musa alaihissalam bai yi abin da za a zarge shi a kansa ba.
Ko Allah ta'ala zai masa itabi a kansa. Akwai ruwayar da ta zo cewa ya ce ana la a'lamu fil ardi a'lamu minni, ko la a'lamu fil ardi a'lama minni, cewa a duniya yanzu ban san wanda ya fi ni ilimi ba. Ko kuma mai tambayar ya tambaye shi hal ta'lamu fil ardi a'lama minka, shin ka san wani wanda ya fi ka ilimi a duniya? Shi kuma ya ce a'a, ban san wanda ya fi ni ilimi a duniya ba. Zahirin wannan lafazin ko wannan tambayar da wannan ansar babu abin suka a ciki, saboda ya kore iliminsa ne, ya ce bai sani ba ne, ba wai ya ce babu ba. Saɓanin yadda lafazin yake a nan, an tambaye shi ayyun nasi a'lamu, waye ya fi ilimi? Kaga ba a ce wa ka san wani ya fi ka ilimi ba. Akwai bambanci da a ce da shi wato wa ya fi ilimi a cikin mutane ya ce ni, da kuma a ce ka san wanda ya fi ilimi cikin mutane ya ce babu. Domin ya ce in an tambaye shi ya sani ne ya kora saninsa, to wannan ba shi da wani abin da zai sa a kama shi a nan. Amma idan an tambaye shi ne haka a sake, shi kuma ya ba da ansa irin wannan cewa babu wani wanda ya fi shi ilimi a duniya, to sai Ubangiji ta'ala ya kama shi da cewa ya kamata a ce lokacin da aka yi masa wannan tambayar ya ce Allahu a'lamu, maimakon ya yanke hukuncin cewa shi ne ya fi ilimi. To wannan ta sa Ubangiji ta'ala ya nusar da shi zuwa ga wani bawa wanda yana nan a doron ƙasa ɗin shi ma yake, ba a sararin samaniya yake rayuwa ba, shi ma a doron ƙasa yake, kuma yana da wani ilimin da shi Annabi Musa alaihi salam ba da shi. Sauraka da Ubangiji ta'ala ya masa wahayi ya ce inna li abdan min ibadi, ina da wani bawa daga cikin bayina, ina da wani bawa daga cikin bayina, huwa a'lamu minka bi majma'il bahrain, huwa a'lamu minka. Anan malamai abin da suka ce fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko fadar Allah ta'ala huwa a'lamu minka, ana nufin shi yafi ka sanin wasu hukunce-hukuncen wasu al'amura da za su faru wanda kai za ka gansu a zahiri amma ba za ka san natijarsu ba, ba za ka san sakamakonsu ba, wanda shi ne kuma abin da ya faru. Annabi Musa alaihissalam da ya tafi ya ga abubuwa da yawa wanda a zahirin ilimin da yake da shi ga yadda ya san hukuncinsu, amma kuma a can gaba akwai wani abin da bai hango shi ba domin Allah bai sanar da shi ba. To a nan ne shi wancan da aka ce ya je gun nashi ya ɗara shi, domin shi Allah ta'ala ya tsinkayar da shi abin da shi Annabi Musa alaihissalam bai tsinkayo ba a lokacin. Ba wai yana nufin cewa ya fi Annabi Musa alaihissalam ta kowace nahiya ba, ta kowane ɓangare, a'a, ta wannan ɓangaren a nan ne ya ɗara Annabi Musa alaihissalam. Shi ya zo a cikin hadisi kamar da za mu gani a nan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da suka haɗu, Khadir yake gaya wa Musa alaihissalam, innaka ala ilmin allamakahu Allah la a'lamuhu ana, wa ana ala ilmin allamanihi la ta'lamuhu anta. Ni ina da wani ilimin da Allah ta'ala, kai kana da wani ilimin da Allah ta'ala ya sanar da kai da ni ban sani ba, inji shi Khadir. Yace ni ma kuma akwai ilimin da Allah ya sanar da ni kai baka san shi ba. Kaga ashe kowannen su yana da wani ilimin da ya dara wani a cikin sa. Saboda haka a cikin ilimin da Khadir ya ɗara Annabi Musa alaihissalam a cikinsa, to ya fi Annabi Musa alaihissalam ilimi. Ba kaga ba kenan ko ta kowace fuska ba, a cikin ilimin da Allah ta'ala ya ba wa Khadir alaihissalam bai ba wa Annabi Musa alaihissalam ba. To daga wannan lokaci da Allah ta'ala ya gaya masa cewa akwai wani bawa daga cikin bayina wanda yana mahaɗar tekunan nan guda biyu ya fi ka ilimi, to daga nan sai Annabi Musa alaihissalam bisa ɗabi'ar waɗanda suke da himma, suke da irada, suke da zuciya, sai ya ji cewa duk yadda za a yi sai ya kai inda wannan mutum yake. Duk nisan tafiya, duk wahalar da za ta fuskance shi, zai taka kowane tudu sai ya ga ya kai gurin wannan bawan Allah ya ainihin samu ilimin da yake tare da shi. Shi yasa ya tambayi Allah ta'ala cewa kaifa sabil ko kaifa li bihi, ta yaya zan samu haɗuwa da shi ya Ubangiji? Allah ta'ala ce da shi to yayi tafiya, in yayi tafiya zai haɗu da shi. Saboda haka wannan bawan Allah, kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, Allah ta'ala ya bashi ilimi na mu'amalar mutane, Zai mu'amalanci mutane fiye da yadda Annabi Musa alaihi salam ya sani. To zaka tafawut ɗin da suke, wato bambancin da ke tsakaninsu na ilimi ta wannan ɓangare ne, kamar yadda ake samun tafawuti na ilimi tsakanin malami da malami, ce wannan malamin yana da ƙwarewa a cikin wannan harka, ya ɗarawa ne da shi ma malami ne a harkar da ya ƙware a cikinta, amma a wannan harkar ya ɗara shi. To haka abin yake tsakanin Annabi Musa alaihi salam da kuma shi wannan bawa Al-Khadir alaihi salam. Amma wanda Musa ne a nan ake magana a kansa? Shine Musa ibn Imran, Musa ɗan Imran, annabin da Allah ta'ala ya aika wa banu Isra'il. Wanda ita ce magana ingantacciya, domin duk a Alƙur'ani inda aka faɗi annabi, inda aka faɗi sunan Musa, ba wani da aka yi nufi in ba wannan ba. Alƙur'ani kakaf ba inda aka faɗi Musa ba kuma Musa bani Isra'il ba, babu shi. Saboda a cikin Alƙur'ani haka muka fahimci Annabi Musa ana nufin Annabi Musa Ibnu Imran, nabiyu bani Isra'il, annabin da Allah ta'ala ya aika shi zuwa ga banu Isra'il alayhi salam, banda shi ba wani annabi. Wannan shine maganar jumhur ahlul ilm cikin malaman tafsiri da malaman tarihi, kuma shine abin da ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka gabatar dazu. Annabi Musa qama fi bani Isra'ila khatiban, kaga shine nabiyyu bani Isra'il wanda ya tsaya cikin banu Isra'ila yana huduba. Ya zo a cikin sahihain, hadisin Bukhari da Muslim da waninsa, daga Sa'id ibn Jubair yake cewa mun kasance a gurin Abdullahi dan Abbas a gidansa, muna zaune a gurin Abdullahi dan Abbas a gidansa, sai yake cewa Abdullahi dan Abbas sai yake cewa da Musaluni, ku yi min tambaya, ku yi min tambaya. Sai Sa'id ibn Jubair ya tambayi Abdullahi dan Abbas, yace da shi, ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sanya ni fansa gare ka. Akwai wani mutum mai wa'azi a Kufa, inna bil Kufati rajulan qassan, akwai wani mutum mai wa'azi a Kufa, ana ce da shi Nauf al-Bikali. Nauf sunan shi Nauf ibn Fadala al-Bikali. A wa'azinsa yana gaya wa mutane cewa Musa wanda yake ta ya aboci Khadir alayhi salam ba shine Musa bani Isra'il ba, wani Musan ne daban. Abdullahi dan Abbas sai ya ce kazaba aduwullah, ƙarya yake maƙiyin Allah. Ya faɗi wannan magana cikin fushi. Yaya abu ƙaro-ƙaro gashi ya bayyana a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma wani can ya hawo mimbarin wa'azi ya riƙa gaya wa mutane sabanin haka. Wannan fusatar da yayi shi yasa ya furta wannan magana, kadhaba aduwullah. Amma shi wannan mai wa'azi mutumin kirki ne, mutum ne wanda yake salihi. To amma ba dan mutum yana salihi ba kuma zai iya kuskure ba. Saboda haka ya faɗi maganar da yake zaton haka take, alhalin ba haka take ba. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ganin girman kuskuren sai ya furta wannan kalma mai girma, ya ce kazaba aduwullah. Sai ya ce Ubay ibn Ka'ab, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gaya mana hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi Musa qama khatiban fi bani Isra'ila fasu'ila ayyun nasi a'lam. Sai ya faɗi wancan hadisin da ya gabata. Kaga a zahirin hadisin an yi nassi akan cewa shine Musa banu Isra'il, shine Musa bani Isra'il, Musa da Allah ta'ala ya aiko wa banu Isra'il. A wannan inkari da shi wannan Nauf al-Bikali yayi ba shi kadai ba, Ahlul kitabi musamman Yahudu suna inkarin wannan kissar, suna cewa ba gaskiya ba ne, suna cewa Musan da ake nufi ba Musa annabin da Allah ya aiko da Attaura ba. Suka ce a ana nufin wani Musa ne daban, sunan shi Musa ibn Misha ibn Yusuf ibn Yaqub. Saboda Musa ne amma ba Musa bani Isra'il ba. Saboda me? Saboda na farko suna ganin idan Al-Khadir ba annabi ba ne, to ta yaya za a ce wani wanda ba annabi ba ya koyar da annabin Allah, ko kuma annabin Allah ya je neman ilimi gurin wanda ba annabi ba? Saboda haka wannan tasa suka kiyarda. To idan muka ce da su to ai annabi ne, Shi kansa Khadir ɗin annabi ne, kamar da zan gaba za mu zo mu yi bayani shin annabi ne ko waliyi ne, saboda akwai maganganu na malamai dangane da wannan gaba, shin Khadir ɗin nan annabi ne ya koyar da annabi ko waliyi ne ya koyar da annabi? Za mu yi magana akan wannan. To amma kafin a zo wannan, su Ahlul kitabi na farko sun gina inkarin su akan wannan, wanda idan mun tashi ba su an samu na iya cewa a'a, annabi ne, haka annabi ne ya koyar da annabi, saboda haka babu wata matsala a ciki. Kowanne wahayi Allah ya masa, wahayi ne aka yi wa annabin Allah ya koyar da wani annabin Allah abin da ba a yi masa wannan wahayin ba, saboda haka menene matsalar a ciki? Kuma koda sun sallama cewa annabin ne, suna inkari akan cewa ai darajar su ba ɗaya ba. Ya za a yi annabin Allah kamar Annabi Musa, wanda yana cikin ulul azmi minar rusul, da Allah ta'ala ya bashi manya-manyan mu'jizozi masu girma ƙwarai da gaske, a ce ya koyi wani abu a gurin wani annabin da shi ba baya cikin ulul azmi minar rusul, annabin da ba a ma tabbatar da risalarsa ba cewa shi rasul ne, annabi ne ba rasul ba. In ma an ce annabi ne rasul, annabi ne manzo, to ai bai kai darajar Annabi Musa alaihi salam ba. Suka ce don haka ya za a yi Annabi Musa a ce ya yi koyi wani abu a wajensa, wanda wannan ma kuma ba magana ba ce. Menene dan ya koyi wani abu a wajensa? Al-mafdul al-fadil ya ta'allam min al-mafdul. Menene a ciki dan wanda yake da daraja ya koya a gurin wanda yake ba daraja ba, abin da shi bai sani ba? Wannan ba yana nuna ya fifice shi akan komai ba, kamar yadda muka yi bayani, Annabi Musa alaihi salam yana da ilimin muka da yawa wanda shi Khadir bai da su, amma iya abin da Allah ta'ala ya tsinka yadda Khadir a kansa shine Allah ta'ala ya ce ya je koyo a gurinsa, shikenan. Amma darajarsa ta fifikon da Allah ta'ala ya yi masa tana nan. Inni stafaituka 'ala an-nasi bi risalati wa bi kalami. Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, ya fifita shi akan mutanen zamaninsa ta hanyar bashi banzanci, ta hanyar yayi magana da shi ya ji sautin Allah. Saboda haka wannan darajar tana nan. Dan ya koyi wani abu wanda shi bai san shi ba daga gurin wani wanda ya sani, wannan ba komai ba ne. Zamu zo shi ma a cikin fawaidin wannan kissa za mu yi bayani akan wannan. Saboda haka wannan ba matsala bace da zai sa su kore maganar. Suka ce ba su yarda a ce Annabi Musa alayhi salam shine Musa banu Isra'il ba, saboda me suka ce? Saboda Musa bani Isra'il bai fita daga tihi ba. Na farko dai wannan kissar ba a Masar ta faru ba, ba zamansa a Masar ta faru ba. Bayan Allah ta'ala ya tsirar da su daga Fir'auna, sun kama sun fita daga Masar, sun shiga Sahara Sina, inda Ubangiji ta'ala ya ce da su su shiga al'ardul muqaddasata allati kataba Allahu lahum, ba su shiga ba saboda wato dagewar da su banu Isra'ila suka yi ta yi cewa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Wannan dagewar da suka yi, Ubangiji ta'ala ya sanya musu te, wato ya ce za su yi ta dimawa, za su yi ta dimuwa a cikin sahara 40 sanatan yatihuna fil ard. To a daidai a wannan lokacin da ake ta wannan abin nan, a banu Isra'ila suke ta tambele a cikin sahara, a daidai lokacin Annabi Musa ya mutu, yayi wafati. To yaushe abin ya faru? Saboda haka suka ce wannan ba Annabi Musa ba ne dan bai fito daga tihi ba har ya mutu, yana cikin wannan ɗemuwa da Allah ta'ala ya sanya wa banu Isra'il, ba su fito daga cikin sahara ba balle har wannan kissar ta faru. To ita ma wannan ba hujja bace, domin yana yiwa a cikin tih din, ana cikin wannan a sahara ta Sina din kafin su shiga Baitul Maqdis, yana yiwa a cikin wannan yanayin ne ya tashi yana huɗu ba a cikin bani Isra'il, dan bai daina karantarwa ba, bai daina wa'azi ba. Haka ta faru, Ubangiji ta'ala kuma ya umarce shi ya je yayi wannan tafiyar, yayi wannan tafiyar, ya je ya jiyo, ya je ya gano, ya jiyo abin da ya jiyo daga Khadir alaihi salam, ya dawo cikin mutanensa. Suka ce to ai in har da haka ta faru, ya kamata a san labarin. Ya aka yi su ba su san labarin ba, mu musulmi muka sani, ya kamata su ma sun san labarin, tunda har zai fita daga cikinsu ya je ya yi tafiya, ya je ya dawo. To wannan ma ba hujja bace da za su sa su karyata mana alkur'ani, dan ba su sani ba. Tana yi wa Annabi Musa alaihi salam ya ɓoye musu fitar, ya fita su ga su kamar ya fita wajen wata fita ce ta ibada da munajati da ubangijinsa. Idan ya dawo kuma ya sa ya ɓoye musu, kuma ya umarci yaransa khadiminsa Yusha alaihi salam Ya ɓoye shi ma maganar. Saboda mai? Saboda Banu Isra'ila sun saba da taurin kai da ƙaryata Annabi Musa alaihi salam. Su ne suka ce da shi ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Su ne suka ce da shi arina Allah jahra. Su ne suka ce da shi atattakhiduna huzua. To mutanen da suke da irin wannan taurin kan ba lalle ba ne dan ya fita karatu ya dawo ya ce musu naje na koyo ilimin da ban sani ba da. Domin inda haka za ta faru, da haka ta faru, tushu za ku kawo ba wannan tushu. Da haka za ta faru to darajarsa za ta ƙara zubewa a wajensu. Domin daman can ba su ɗauke shi da daraja wacce kamata su ɗauke shi ba. Annabin Allah ku ce da shi yana muku izgili, a tattakhiduna huzua, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. To da a ce ya je ya gaya musu ai ya je ya koyo wani ilimin da ba su sani ba, shikenan sai su ƙara rena shi. Kamar mutumin da yake cikin jahilai sai kaga yana gujewa nuna musu akwai abin da bai sani ba, wanda kuma ba haka ba ne. Idan masu hankali ne za su san cewa duk ɗan adam akwai abin da ya sani, akwai abin da bai sani ba. Ya san arafta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, wani abu ka sani amma abubuwan da baka sani ba su suka fi yawa. Ma utitum min al-ilmi illa qalila. Saboda haka ba wani abu ba ne a ciki. Kuma tana yiwa ma ya sun san labarin fitar tasa. Abun mamaki ne su ɓoye. Banu Isra'ila gaskiya nawa suka ɓoye? Tana da yawa. Ubangiji ta'ala ba ya gaya mana sun san gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suka san ciki ƴaƴan cikin su, amma wani ɓangare na su ɓoye gaskiya yake alhalin sun sani. Saboda haka ba mamaki dan sun san labarin amma su ɓoye, dan kada a ce annabinsu ya koyi wani abu a gurin wani wanda yake suna ganin kamar cewa ya fi shi daraja, suna ga kamar wannan kaskanci ne a wajensu. Saboda haka duk wannan inkari akan kowane irin hujja za su gina shi ba hujja bace. Mu ya ishe mu cewa Allah ta'ala ne ya labarta mana a Alƙur'ani, ya gaya mana cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, mun yi imani kuma mun yarda. Allah ta'ala ce wa idh qala Musa li fatahu, Annabi Musa alayhi salam, Musa banu Isra'il, Musa ibn Imran, lokacin da ya ce wa fatahu khadiminsa, yaransa, shine Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun sunansa ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Ubay ibn Ka'ab ya ce summan talaqa huwa wa fatahu Yusha ibn Nun, sai suka tafi shi da yaransa, shi da khadiminsa Yusha dan Nun. Kaga sunansa ya fito, fatahu din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana wane ne shi. Lokacin da suka tafi, Annabi Musa ya ce wa fatahu kamar yadda Annabi ya gaya mana a cikin hadisin Ubay, qala la ukallifuka illa an tukhbirani bihaythu yufariqaka al-hut. Bazan dora maka wani aiki ba ko wata hidima, kawai abin da zan gaya maka, wannan kifi da kake ɗauke da shi a cikin wannan kwandon, duk sanda kaga wannan kifin ya rabu da kai to ka sanar da ni, ka ce kifin nan fa na neme shi ban gan shi ba. Yusha alaihi salam ya ce ma kallafta kathira, ai baka dora min abu mai yawa ba, in dan kawai in tuna maka ne, ai wani abu yafi komai sauƙi. Shine wa idh qala Musa li fatahu. Yusha shine Yusha ibn Nun ibn Ifrasim ibn Yusuf alaihi salam, wato nasabarsa tana tikewa shi ma ga Annabi Yusuf alaihi salam, wanda ya kasance yana yi wa annabin Allah Musa alaihi salam hidima, yana koyan ilimi a wajensa. Shi yasa aka jingina shi zuwa ga Annabi Musa aka ce fatahu, yaransa, wato mai masa hidima, mai masa ɗawainiya, mai masa wahalhalu na yau da gobe. Larabawa suna kiran khadimi alfata, domin akthar ma yakunu alkhadam yakununa fi sinni alfutuwa. Galibi hadimai masu hidima sukan kasance a cikin shekaru na samartaka, ba tsofaffi ba. Shi yasa khadam suke kiran su abin nan, suke kiran su fitiyan, ake kiran khadim kuma alfata, ko da kuwa tsohon ne ana iya ce masa alfata bi itibari ma kan.
Wannan Yusha ibn Nun shine wanda ya zama annabi bayan wafatin Annabi Musa alayhi salam. Mun san a cikin te Annabi Harun alayhi salam ya fara rasuwa, sannan sai Annabi Musa alayhi salam. To bayan su shi wannan Yusha, shi wannan khadimin na Annabi Musa alayhi salam, shine ya zama kuma annabi cikin Banu Isra'il, ya zama ya ci gaba da jagorancin su. Shine a lokacinsa aka samu shiga Baitul Maqdis. Banu Isra'il suka samu shiga Baitul Maqdis bayan sun yi shekara 40 suna yawo a cikin Sahara ta Sina. Yana ɗaya daga cikin mutane guda 12 wanda Annabi Musa alaihissalam ya aike su su je su dubo ƙasar Kana'an, ita ce Falasɗin, ita ce Baitul Maqdis ɗin, lokacin da Allah ta'ala ya ce da shi su shiga, shi kuma ya umarci mutanensa su shiga. To lokacin kafin a shiga ya aiki mutane 12 cikin Banu Isra'il su je su dubo yadda ƙasar take, su gano yadda mutanen cikin ƙasar suke da ƙarfinsu da arzikinsu da ƙarfin yaƙinsu da arzikin albarkatun ƙasa da Allah ta'ala ya sanya a ƙasar. Kamar yadda aka sani dai, ƙasa da ƙasa idan akwai yaƙi to akan aika 'yan leƙon asiri su fara gano yadda tanadin ƙasar yake kafin a kutsa mata. To su ne bayan sun yi kwana 40 suka dawo, shi ne sauran suka ce gaskiya ba za su iya shiga ba, inna fiha qauman jabbarina, akwai ƙarfafan mutane ƙatta a cikin wannan ƙasar, ba za mu iya shiga ba har sai sun fita. To waɗanne irin mutane ne za su fita da ƙasar su ce ku shigo? Kaga kawai su ce ba za mu shiga ba shine kawai magana. Amma hatta ya khurju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Waye kawai za a zo a ce fito daga gidanka, kawai wani ya zo ce kai fito da gidanka, na zan shige gidan da naka ya zama na kawai, kai kuma ka ce to shikenan bismillah bismillah, ko kuma ku fito ƴaƴana, ba zai yiwu ba. Saboda kawai kada su ce masa ba za su shiga ba, sai suka ce hatta ya khurju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. To shi wannan Yusha ɗayan mutanen nan guda biyu ne da Allah ya faɗa wanda suka tsaya akan cewa a shiga. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim adkhulu alaihim albab fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibuna wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To shi wannan Yusha yana cikin wanda suka tsaya kai da fata suna kwadaitar da Banu Isra'il, suna zaburar da su cewa ya kamata ku shiga, in dai kun shiga da imani to za ku yi galaba akan mutanen nan. To wannan shine Yosha ibn Nun. Akwai abin da ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad na kissar sa da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shamsa lam tuhbas ala basharin illa liyusha layali yasara ila Bait al-Maqdis. Babu wani ɗan adam da aka taba tsare masa rana sai Yusha alaihi salam lokacin da ya tafi zai shiga Baitul Maqdis, rana ta zo faɗuwa, ya daga hannu ya ce Ubangiji ta'ala, yadda ka sa ka bata umarni ta yi tafiyar nan, nima ka bani umarni in yi wannan tafiyar, aikin da ka sa ta nima shi ka sa ni, don haka ka tsare min ita in gama nawa aiki. Allah ta'ala ya tsare masa ita har ya shiga, sannan kuma ya sake ta ta faɗi. To wannan shine Yusha, shine fata din da Allah ta'ala yake magana anan. Qala Musa li fatahu la abrahu. Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an yana cewa wannan fata din ba shine Yusha'u ba. Yana cewa ba shine Yusha'u ba. Abinda ya kwashe shi, kamar da Ibn Hajar yake cewa abin da ya kwashe shi wannan zamiya shine kalmar fata, kalmar fata. Shi ya kalle ta da matsayin kalmar fata tana nufin bawa. Domin Laraba suna amfani da wannan an ana kira mutum bawa. Ya manta cewa fata ɗin nan ai daga fituwa ne, fituwa kuma shine shabab, shine samartaka, daga nan aka samo kalmar. Don haka duk wani wanda yake yi wa wani hidima akan iya kirawo shi fatahu, yaransa. Don haka ba wai bawansa ake nufi bare a ce Yusha'u ai ba bawa ba ne, don haka ba shi ba ne. An fahimta? Haka Ibn al-Arabi abin da yasa ya zame a wajen wannan nukta din fahimtar kalmar fata da yayi cewa tana nufin bawa, sai yake ganin to ai Yusha annabin Allah ba bawa ba ne, don haka ba shi ba ne. Amma shine kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna. Annabi Musa ce la abrahu, ba zan gushe ba, wato ba zan gushe ba, ina ta tafiya, ina ta tafiya. Wanda yana nuna yadda ya ci, ya wato ya kuduri aniya, ya zage dantsan cewa sai yayi wannan tafiya komai wahalarta, kuma duk abin da yake Zai bar shi, babu wani abin da zai shagaltar da shi gabarin wannan tafiya har sai ya kai wannan Majma'ul Bahrain ɗin, mahaɗar tekunan guda biyu. Wannan in ka kula, Allah ta'ala ce la abrahu hatta abluga, la abrahu, amma an takaita, ba nuna maka cewa Annabi Musa alaihi salam yana cikin wani abu ba, dan a takaita maka kissar ba tare da an faɗaɗa mata ba, amma cikin takaitawar a fito kuma ƙarƙashin takaitawar kaga akwai bayani mai tsawo. Kamar Annabi Musa alaihi salam yana cikin tafiyar, ya fito ya kama hanya yana tafiyar, don haka yake gaya wa yaransa, wannan tafiyar da nake yi ba fa zan dakata ba. To amma duk sai aka nade wannan bayanin, kawai sai aka ce la abrahu, ba a gaya maka ya fito ya fara tafiyar ba. Wanda tana daga cikin balaga ta balagatul ijaz na alqur'ani. Kuma farawa da wannan jumla ta Annabi Musa alayhi salam, la abrahu, ya gaya wa yaron nasa la abrahu, kamar akwai nuni ga cewa shi yaron ya ga girman tafiyar, saboda haka ya ji tsoron kasu wahala. Saboda haka Annabi Musa alayhi salam yake gaya masa, fa zan fasa tafiyar nan ba, tafiyar nan fa na fara ta kenan, hatta ablugha majma'al bahrain, har sai na kai mahadar waɗannan tekuna guda biyu, aw amdiya huquba, ko kuma in zarce shekaru aru aru, wato ba zan fasa ba har sai na kai majma'ul bahrain. Ina ne majma'ul bahrain? Majma'ul bahrain, al-majma' shine matattara, mahada. Al-bahrain malamai sun yi ta saɓani, ina ne waɗanne tekuna ne guda biyu. Ayar tana nuna mana cewa Annabi Musa alayhi salam ya san waɗanne tekuna ake nufi, shi yasa ya ce hatta ablugha majma'al bahraini, aka kawo alif da lam dan nuna maka cewa tekuna ne guda biyu da shi ya san su, a daidai gurin zai samu mutuma. Wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin al-bahrul ahmar da al-bahrul abyad. Al-bahrul ahmar shine kogin Maliya, al-bahrul abyad Mediterranean Sea, su ake nufi, mahadar su, mahadar kogin Maliya, bahrul ahmar ko bahrul faris da bahrul rum. Bahrul faris shine bahrul ahmar ɗin, bahrul rum kuma shine bahrul abyad, ko kuma a da ana kiran shi bahrul qulzum. Wani an ruwaito shi daga Mujahid da Qatada, sun ce ana nufin Mediterranean Sea da kuma abin da Red Sea, su ne tekunan da ake nufi. Wasu suka ce ana nufin wasu wani teku ne, al-bahrul muhit da yake Tanja. Wannan maganar ta yi nisa, Tanja cikin Maghrib ne, cikin Maghrib al-Arabi, can wajen Morocco. Me ya kawo mutumin da yake Sina can arewacin Masar a ce tafi Morocco? Ai abin ba haɗi. Wasu suka ce Tunisia ne, a Tunisia ne. Kaga shi ma wannan magana tana da rauni, shi yasa Ibn Hajar ya raunana ta. Ibn Ashur, malamin tafsirin nan mai at-tanwir wa at-tahrir wa at-tanwir, yana cewa Majma'ul Bahrain bai kamata a yi saɓani akan cewa yana ƙasar Palestine ba, wato a nan dai cikin Sham yake ba a wani guri yake ba. Saboda haka shi yana ganin ana nufin Nahrul Urdun da Buhairat Tabariya, wanda kan iyaka ne yanzu da Isra'ila da Jordan, tekun da ya haɗu a nan. Saboda haka su ake nufi, kaga tekun Maliya ne da Buhairatu Tabariya kenan mahaɗarsu, a nan ne zai je ya iske wannan bawan Allah. Abin da yasa ya ce wannan, ya ce saboda tafiyar da ya yi ba ta da yawa, ya je inda ya yi bacci har kifin nashi ya tafi. Tafiya ce da ya yi da ƙafa ta yi ne ɗaya da dare ɗaya. Ya tashi da sassafe duha, ya je dare ya yi sun kwanta sun yi bacci a gindin dutse. Kaga tafiya ce ta yi ne ɗaya da dare ɗaya. Saboda bai kamata a ce tana da nisa da yawa ba, an gane ko? Saboda haka sai yake ganin a daidai nan kan iyakar Palestine ne da ƙasar Jordan a yanzu, nan al-Bahrul Red Sea da kuma Bahrul Tabariya, abin Buhairatu Tabariya. Saboda haka shi yake ganin a cikin akwai cikin malamai al-mu'asirin wani wanda yake ganin cewa gurin da aka ce su haɗu shine Khalijul Aqaba. Akwai wani ɗan ziri Bayan bahru abin nan, bayan Red Sea, bayan al-Bahrul Ahmar, akwai wani ɗan ziri da ya fita daga gabashinsa, ruwa haka ya ɗan fita, ana kiran shi Khalijul Aqaba, wato al-Aqaba Gulf sunan da suke kiran shi da shi kenan. To inda suka haɗu suka yi gwafa, yace nan ake nufi da Majma'ul Bahrain ɗin ce, saboda akwai bincike da aka samu Jami'atul Qahira da take Masar da Jami'atu Edinburgh da take Ingila, sun haɗa sun yi wani bincike na haɗin gwiwa inda suka gano cewa a daidai wannan mahaɗar, wannan gwiwar da wannan ruwayen guda biyu suka yi, akwai bambanci tsakanin ruwan da yake wannan ɓangaren da ruwan da yake wannan ɓangaren wajen ɗanɗanansu da irin khawas ɗin abu sinadarin da suke da yake cikinsu. Saboda haka ga su sun haɗu amma kuma da bambanci a tsakaninsu. Sannan kuma a bisa sun yi amfani da ma'aunin awon zurfin cikin ruwa, sun gano cewa akwai wata katanga wacce ke da tsawo, tana da tsawo, tsawonta ya kai mita 1000 da ta raba tsakaninsu, amma kuma ba a ganinta, a ɓoye take. To wannan ta sa shi yake ganin cewa wannan mahaɗar ce. Da haka maganarsa da ta bin abin Ibn Ashur kusa da kusa suke, suna daidai a nan kogin Maliya ne duka abin yake. A nan kogin Maliya duka abin yake. Akwai mahaɗa ta ci wannan Khalijul Aqaba inda ya gwafa ita abin nan shi abin nan wannan mahaɗa ne aka ce a shi Annabi Musa alaihi salam ya zo ya haɗu da wannan abin nan ɗin. Maganar da Ibn Ashur yayi na cewa gurin ba nisa bane, babban malamin tafsirin nan Ash-Shankiti shi kuma yana saba masa, yana cewa kai tafiyar da nisa. Saboda me yace? Saboda ai a ciki an ce sun sha wahala. Ke laqad laqina min safarina hadha nasaba. In ba nisa me ka wahala? Tunda har aka ce da wahala to da nisa. Karshe ma dai yace duk wani ƙoƙari da za a yi ta yi na sai an gano ina ne Majma'ul Bahraini bai da wani amfani, tunda Alqur'ani da sunna ba su yi bayanin ina ne ba. Saboda haka ba ya da wani amfani a ɓata lokaci sai an gano inda suke. Don haka a bari kawai a fa'idantu da menene a ƙarƙashin kissar. Haka shine abin da shi a Shankiti ya tafi a kansa, da wasu daga cikin malamai su ma suna ganin haka. Sai dai maganar da ya na cewa sun wahala don haka tafiyar tana da nisa. Tafiyar da mutum zai yi tun safe har dare zai gaji. Wani ɗabi'a ta ɗan adam, mu tafiya tun daga safe ka kama hanya kai ta tafiya, ta za ka gaji. Kuma ba a nan inda suka kwanta gajiyar ta same su ba, sai bayan da suka ƙetare gurin, kamar yadda Alƙur'ani ya ce falamma jawaza qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Saboda kaga gajiyar ba ta same su bane a daidai gurin da suka huta, sai bayan da suka wuce gurin, kamar yadda zamu ishara zuwa gare shi. Saboda haka cewa sun gaji wannan ba shi yake nuna cewa doguwar tafiya bace. Na'am, ga wanda zai yi tafiya a kafa doguwar tafiya ce, amma ga wanda zai tafiya watakila akan abin hawa tafiya ce wacce take mai ta kurkusa. An fahimta ko? Saboda haka za a iya gajiya. Kuma babu wani abin da yake nuna cewa wannan kissar ta faru ne a cikin Masar lokacin ana Masar. Akwai ruwaya guda ɗaya wacce ta zo da take nuna cewa a cikin Masar ne, tana cikin tafsirin Ibn Jarir da tafsirin Ibn Abi Hatim, amma ruwayar bata inganta ba. Riwayar ta an jingina ta zuwa ga Abdullahi dan Abbas, yana cewa lokacin da Annabi Musa alaihi salam yayi nasara shi da mutanansa a Masar, ya saukar da mutanansa a Masar, ya tsaya yayi musu wa'azi. To cikin bayan ya gama wa'azi ne wani ya masa tambaya, kuma Allah ta'ala ya ce ya je ya haɗu da wannan bawan nasa bi Majma' al-Bahrain. Amma ruwayar bata inganta ba, shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Ibn Atiyya da waninsu suka yi inkarin wannan ruwaya. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya rasu ne fi arditi, inda Allah ta'ala ya sanya wa Banu Isra'ila abin nan ɗimuwa a cikin Sahara. A cikin wannan tafiyar Annabi Musa alaihi salam ya rasu, bai dawo Masar ba. Masa Banu Isra'ila kuma su dawo Masar ba sai bayan da aka shiga ƙasar Jabbarina ɗin da suka ce ba za su iya shiga ba, wanda kuma kaga a lokacin Annabi Yusha ne alaihi salam. Saboda haka kaga babu magana cewa a Masar ne abin ya faru. Wannan shine abin da al-Allama al-Alusi shi ma ya dogara da shi. Akwai cikin wasu daga cikin masu Tafsiri ko in ce masu magana sun ce Majma'ul Bahrain ɗin nan ana nufin wato mahaɗar teku guda biyu, ana nufin Annabi Musa ɗin da Khadir. Wai Annabi Musa teku ne shakundum na ilimi, shi ma Khadir teku ne shakundum na ilimi, saboda haka sun haɗu. To wannan magana ta fi kama da maganar sufaye. Da haka suka ce Majma'ul Bahrain, Multaqal Bahrain majazi ake nufi. Al-Qurtubi yake cewa wannan magana tana da rauni, ana jingina ta ga Abdullahi dan Abbas amma bai inganta ba. Abdullahi dan Abbas bai faɗi wannan ba. Ibn Hajar ya ce wannan magana ce garibiya, wato magana ce ba kuwa ba ta tabbata ba, kuma lafazin da Allah ya amfani da shi hatta ablugha majma'al bahraini ba zai taimakawa wannan tawilin ba, domin cewa har sai na kai mahaɗar tekuna guda biyu, in shine tekun kuma menene mahaɗar tekuna guda biyu? Saboda haka a iya cewa a Majma'ul Bahrain mahaɗar tekuna guda biyu, wasu tekuna guda biyu sun haɗu. Ka iya faɗar haka, ka ce a gurin haɗuwar tekuna biyu wasu shakundun guda biyu kuma sun haɗu, wannan ba matsala. Amma ka ce ba Majma'ul Bahrain ɗin shine Annabi Musa da Annabi Khadir, wani yana da rauni ƙwarai da gaske. Shi yasa al-Allamatul Alusi yake cewa huwa ta'wilun sufi, ce tawili ne na sufaye, amma wasiyaqu yanbu anhu, ya ce siyakin alqur'ani ba zai taba gamsuwa, ba zai taba yadda da wannan ba, tunda cewa hatta ablugha, kaga wannan yana nuna guri ne, inda ba guri ba ne sai ya ce hatta yajtami al-bahrani, da haka zai ce. Yace au amdiya huquba, ko kuma in zarce shekaru aru aru, wato ko dai in isa inda nake buƙata shine Majma'ul Bahrain, ko kuma ta yi tafiya tafiya ta yi ta tafiya, ko za ta kai shekaru. Al-huqub jam'in sa ahqab, mufradin sa hikba. Hikba malamai sun ce, wasu sun ce shekara 60 ake nufi, shine hikba guda ɗaya. Wasu sun ce shekara 80 ake nufi, wasu sun ce 70 ake nufi. To in ka ɗau tsakiyar 70 ake nufi, in ka ce 70 ake nufi, aqallul jam'i shine guda uku ko? Shine mafi ƙarancin jam'i. 70 70 sau uku nawa zai kama? Zai kama 210 ko? To kamar ya ce ba zan daina wannan tafiyar ba ko da zan shekara 210 ina yin ta. Kaga wannan zai nuna maka cewa ya daura damara, kuma himma ce ba ta garago. Saboda haka ya sani wannan tafiya ga fa yadda take, ga kuma inda zai je, kuma ba ja da baya. Shi yasa malamai suka ce wannan aya tana nuna cewa ya kamata idan mutum zai fita zai kira wani ɗalibinsa ko wani hadiminsa ko wani wane nan sai ya raka shi, to ya gaya masa inda za su. Kada kawai ya ce zo raka ni nan, su yi ta lulakawa, su yi ta lulakawa ba. A'a, ya gaya masa don in abin ya shirya ne ya shirya. Shi yasa tun farko Annabi Musa ya gaya wa Yusuf alayhi salam cewa to fa tafiyar da zan yi ga inda zan je, Majma'ul Bahrain zan je, ko in gano gurin ko tafiya ba kakkautawa ba kuma dawowa. In zan yi shekara 210 shine mafi ƙarancin jam'in huqub, aqallul jam'i shine thalatha. To sai na yi wannan shekarun sai in na cimma burina. To Allah ya ce falamma balagha majma'a bainihima nasiyahu tahuma, yayin da suka isa mahadar wannan tekun guda biyu sai suka manta kifinsu. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai kama hanyarsa a cikin teku kamar yana bin rami, kamar mai shiga rami. Fa'un ta take cikin falamma, fa'un nan ita take kira fa'ul alfasiha, yani tufsihu anil mahzuf. Akwai wani abin da aka shafe a gurin, kamar a ce sai suka tafi, fa dhahaba yamshiyani, sai Annabi Musa da Annabi Yusha alayhi salam suka kama hanya suka nufi Majma'ul Bahraini. Falamma balaga majma'a bainihima, yayin da suka sama hadar waɗannan teku guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka manta kifin su su biyu. Kaga a nan an zangana mantuwar zuwa gare su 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 biyu gaba ɗaya, Annabi Musa da yaransa Yusha'u alaihi salam. Sai suka manta su su biyun hutahuma. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai cewa su biyun da aka jingina wa mantuwar haka ne, Su duka biyun suka manta, sai dai kowanne akwai irin mantuwarsa. Akwai mantuwar da Annabi Musa alaihi salam yayi, akwai kuma mantuwar da shi Yusha alaihi salam yayi, amma kowace mantuwa ce. Mantuwar da Annabi Musa alaihi salam yayi, ya kamata da ya tashi ya ce kifin nan yana nan, tunda dan an gaya masa ayi cewa inda duk ya rasa kifin nan to a nan mutumin yake. To ya ba wa yaransa kifi, ya ce ka kifin nan ka riƙe, in ka ga kifin nan ya ɓace mana mun neme shi mun rasa, to ka gaya mu. Ya kamata da aka tashi ya ce da shi kifin nan ka gan shi ko yana nan, ko ka duba yana nan, sai ya manta. Shi kuma mantuwar da yaron yayi, ya ga sanda kifin yake shiga ruwa, sai yake cewa bari ya je ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam. Kafin ya je shaidan ya mantar da shi. Lokaci yayi, insha Allah gobe za.